Ko motar fasinja ne ka shiga, idan mutum in mai ibada a cikin motar fasinja, daga yanayin kalamansa zaka ga baya maganganun batsa, baya rena mutane, kuma baya yin magana na cin mutunci, kuma baya yin magana wanda zai baku ta'ajjib, ban mamaki, wanda zai yi magana ta kaskanci, zai yi magana ta karamci, zai yi magana ta addini. Haka zaka riƙa gane mutum mai karamci ko mace mai mutunci. Mace mai mutunci ba ta tanka-tanka da mijinta. In ta ga dama, in mijinta ya mata magana, in abun ya mata zafi, sai dai kaga kwalla na fita a idonta. Amma duk matan da za ta shaɗa mara da mijinta, ta sa wando, ta shaɗa mara, ta samu tummy belt ta ɗaure tumbinta, ta ce a zo a daku, to wannan ba karamci a ciki. Kuma mata mai mutunci ba ta iya kallon ga uwar miji tana nan ta kunduma ma mijin zagi. Mata mai mutunci, idan akwai mutane a cikin gida, ko da mijinta yana zaginta, za ta yi shiru ta bari. Amma in kina zagi yana zagi, duk mutanen gidan, bako in ya zo ya gani zai ganku duk baku da mutunci. Amma in kina so ki yi mutunci, ko mijinki yana faɗa, to in kin shiru, duk wanda yake kallo zai ga kina da mutunci. Za a ce wance akwai haƙuri. Menene dalilin ku da kuka ce wance tana da haƙuri? Mun ga a idon mu rannan mai gidanta yana ta mata faɗa, yana ta tozarta ta, amma bata ce komai ba, ta yi haƙuri ta bar shi. To karamci yana da kyau, ina fata an gane. Ku zama masu karrama mutane, ku zama masu karrama mazajenku, ku zama masu karrama wato iyayen miji, ku zama masu karrama addininku a idon kiman duniya. Kada a samu musulmi ya yi mummunan aikin da babu kyau, a ce waye wannan aiki, a ce musulmi ne.